Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ma muna tafe da wani labari wato mai faranta rai sakamakon wani abun bajinta da sabon gwamnan Maiduguri ya yi, inda jama'a da dama suke yaba mai dangane da irin ƙoƙarin da yake na tabbatar da zaman lafiya da kuma ba da gudunmawarsa ga marasa ƙarfi a wannan yanayi da ake ciki a garin Maiduguri da kafatanin jihar gaba ɗaya dangane da taimakawa al'umma wajen raɗaɗin wannan cuta ta coronavirus. Inda labari ya ishe mu gwamnan Borno ya kori ma'aikatan asibiti saboda sakaci. Ya kamata a ce ana bibiyar al'amuran da suke faruwa dangane da wannan cuta da asibitoci inda ake samun sakaci na ma'aikatan lafiya. Inda a wannan labarin yake cewa gwamnan jihar Borno a Najeriya, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya dakatar da ɗaukacin jami'an kiwon lafiyar da ke aiki a babban asibitin garin Nagala sakamakon yadda suka ƙauracewa bakin aikinsu tare da barin majinyata cikin wani hali. Wannan gaskiya ba ƙaramin abun a yaba wa gwamna ba ne, saboda wa'annan abubuwa da suke sun sha faruwa inda likita zai tsallake ya tafi yawonsa ko ya tafi gida ya kwance sa ba tare da lura da wanda yake kula da su ba, ya bar majinyata a cikin wani hali na wani yanayi. Amma a wannan karan gwamna ya yi masu korar kare. Wannan abin ba ƙaramin abin yabawa ba ne, kuma ya kamata sauran gwamnoni da mahukunta a Najeriya a dinga samun yawaitar irin wannan abubuwa. Inda labarin ya ci gaba da cewa wannan na zuwa ne bayan Zulum ya kai ziyarar bazata asibitin a ranar Litinin da misalin ƙarfe 11 na safe, inda ya tarar da cewa jami'an kiwon lafiya sun miƙa ragamar kula da asibitin a hannun ƙungiyar agaji ta FHI 360 da ke kula da ɗaruruwan marasa lafiyar 'yan gudun hijira. Jami'an lafiyar sun ƙauracewa aikinsu duk da cewa suna karɓar albashi daga hannun gwamnatin jihar Borno a kowane ƙarshen wata. Gwamnan ya ce nan kusa zai sake ziyartar asibitin, yana mai fatan ganin sauyin al'amura kafin dawowarsa. Ya kamata a ce gwamnoni suna kai ziyara ba ma a asibiti ba, a duk wani ɓangare na aikin gwamnati, da wanda yake ƙarƙashin gwamna da wanda baya ƙarƙashin gwamna, matuƙar a jihar ne, kamata ya tun gwamna ya dinga kai ziyara. Wannan ne zai nuna cewa ya damu da mutane, sannan kuma zai ba wa mutane ƙwarin gwiwa tabbatar da cewa ya san duk abin da yake faruwa a jihar.